Assalamu alaikum warahmatullah. A yau muna Litinin 16 ga watan Disambar shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Guda. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙa sunayen mutane shida ga Majalisar Dokokin Jihar domin tantance su a matsayin kwamishinoni. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Ismail Falgore ne ya bayyana sunayen mutanen a zaman majalisar da aka gudanar a yau Litinin a lokacin da yake karanta wasiƙar gwamnan. Waɗanda aka tura sunayen nasu sun haɗa da tsohon shugaban ma'aikatan fadar gwamnati wato Shehu Sagagi da Ɗahiru Hashimu da kuma Ibrahim Waiya da Ismail Ɗanmaraya da kuma Gaddafi Shehu sai kuma Abdulkadir Abdulsalam. Miƙa sunayen dai ya biyo bayan sauye-sauyen da Gwamna Yusuf ya gabatar a baya-bayan nan, waɗanda suka haɗa da korar kwamishinoni guda biyu da soke ofishin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar da kuma sallamar sakataren gwamnatin jihar bisa dalilin lafiya. Sakamakon sauye-sauyen da gwamnan ya yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, a halin yanzu ma'aikatu shida a jihar ba su da kwamishinoni. Ma'aikatun da abin ya shafa sun haɗa da ma'aikatar raya karkara, ma'aikatar kuɗi, ma'aikatar yaɗa labarai da kuma ma'aikatar muhalli, sai ma'aikatar jin ƙai da kuma ma'aikatar wutar lantarki. Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya dakatar da dagacin garin Dogon Kawo da ke ƙaramar hukumar Doguwa mai suna Malam Kailani Yusuf bisa zargin karɓar kuɗi naira 600,000 a hannun wani mutum mai suna Alhaji Damina Sule kan wata gona da ya sayar masa. Sarkin ya bayyana ɗaukar wannan mataki ne a yau Litinin. Kazalika sarkin ya umarci dagacin da ya mayar da kuɗin da ya karɓa daga hannun mutumin, ya kuma sanar da dakatar da dagacin har sai an kammala bincike a kan lamarin. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce kamata ya yi 'yan Najeriya su mayar da hankali wajen zaɓen shugaban ƙasa da ya cancanta a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027 a madadin mayar da hankali game da yankin da shugaban zai fito. Malam Ibrahim Shekarau ya ce batun yankin da shugaban ƙasa ya fito ba shi da wani mahimmanci a tsarin shugabanci na gari. Da yake tsokaci game da kiraye-kirayen mayar da mulkin Najeriya ga wani ɓangare na ƙasar nan a hirarsa da gidan talabijin na Channels a jiya Lahadi, Malam Shekarau ya ce kamata ya yi jam'iyyu su fitar da tsari mai kyau na zaɓen wanda ya fi cancanta a tsakanin 'yan takara. Yin hakan zai baiwa 'yan Najeriya damar darjewa a tsakanin 'yan takarar. An shafe watanni ana muhawara a kan kiraye-kirayen mayar da mulki arewacin Najeriya a zaɓe na shekarar 2027. Sai dai masu adawa da hakan na ganin cewa yankin kudanci wanda daga nan Shugaba Bola Tinubu ya fito bai kammala wa'adinsa ba na shekara 8, don haka dole Arewa ta jira sai ya kammala. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Benue ta kama wani boka kan zargin sace wata mota ɗauke da kaya mallakin wani kamfani a jihar. Bokan ya shiga hannu ne tare da wani direba na kamfanin gine-gine na Czech wanda ke aikin gyaran tituna a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benue Katrina Anani ta ce a ranar Asabar ne suka samu rahoton cewa direban ya yi awon gaba da motar da aka tura shi ya kai duwatsu daga ƙaramar hukumar Ohimini zuwa yankin Mesa da ke ƙaramar hukumar ta Gabas inda ake aikin gyaran titi. Sai dai daga bisani aka kama direban da bokan bayan an same su da motar a hannunsu a yankin Ikurab da ke ƙaramar hukumar Kwande. Katrina Anani ta bayyana cewa direban ya kasa bayar da cikakken bayani kan dalilinsa na kai motar wajen bokan, kuma ya kasa faɗin dalilin kashe wayarsa tsawon kwanaki 4 da ake neman sa. A halin yanzu ana ci gaba da bincike kuma da zarar an kammala za a gurfanar da waɗanda ake tuhuma a gaban shari'a. Hukumar kula da shirin inshorar lafiya ta Najeriya ta ce 'yan ƙasar nan kashi 19.2 ne suka yi rijista a ƙarƙashin shirin. Adadin ya zarce wanda ta yi hasashen samu a cikin shekara ta 2014. Darakta Janar na hukumar Dr. Kelechi Ohiri ne ya bayyana hakan a Abuja lokacin wani taron ranar kula da lafiyar al'umma ta duniya domin bita akan irin ci gaba da ake samu a ɓangaren kiwon lafiya. A cewarsa, da wannan nasara da Najeriya ta samu na waɗanda suka shiga tsarin inshorar lafiya, ta cimma kashi 95 na hasashen da take son samu a shekarar 2027. A nan kuma alƙalan manyan kotunan tarayyar Najeriya sun yanke hukuncin kisa da kuma ɗaurin rai da rai Ga mutane fiye da 200 waɗanda aka samu da aikata ayyukan ta'addanci a faɗin Najeriya. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wani rahoto da sashen yaɗa labarai na ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro na ƙasar nan ya fitar a jiya Lahadi, bayan kammala shari'ar rukuni na shida na waɗanda ake tuhumar. Rahoton ya ce an fara gudanar da shari'ar ne daga ranar 9 zuwa 13 ga watan Disambar da muke ciki na shekarar 2024, inda aka gudanar da shari'u guda 237. Ofishin ya ƙara da cewa baya ga waɗanda kotun ta yanke wa hukuncin kisa da kuma waɗanda za su yi zaman ɗaurin rai da rai, akwai kuma waɗanda aka yanke wa hukuncin ɗaurin shekaru 20 zuwa 70, la'akari da nauyin irin laifukan da suka aikata. A nan kuma Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa NBS ta ce Najeriya ta baiwa ƙasashen waje wutar lantarki wadda kuɗinta ya kai Naira biliyan 181.62 a watanni 9 na shekarar 2024 da muke ciki. Rahoton hukumar na NBS ya nuna cewa Najeriya ta tura wutar ne zuwa ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Togo da kuma Jamhuriyar Benin. Alƙaluma sun nuna cewa Najeriya ta baiwa Nijar wutar lantarki ta Naira biliyan 63.28 daga watan Janairu zuwa watan Maris. Sai ƙasar Togo wadda aka baiwa wutar lantarki ta Naira biliyan 58.65 daga watan Fabrairu zuwa Yuni. Daga watan Yuli zuwa Satumba kuma ƙasar nan ta baiwa ƙasar Chadi ta biliyan 59.69. Najeriya ta tura wutar lantarki zuwa ƙasashen ne duk da cewa Hukumar Wutar Lantarki ta Ƙasa NERC ta iyakance wadda za ta riƙa fitarwa 'yan ƙasar waje a watan Mayu domin inganta samuwar wutar a cikin gida Najeriya. NERC ta ƙayyade cewa wutar da za a fitar ƙasashen waje ba zai fi kashi 6 na wadda babbar cibiyar lantarki ta ƙasa ke samarwa ba. Hedikwatar Tsaron Najeriya ta ce babu gaskiya a labarin da ake yaɗawa cewa dakarun Faransa na shirin kafa sansaninsu a Najeriya. Daraktan yaɗa labaran Hedikwatar Tsaron Najeriya, Manjo Janar Edward Buba ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Litinin. Sanarwar ta ce labaran jita-jita ne kawai marasa tushe. A cewarsa, an ankarar da Hedikwatar Tsaron Najeriya ne akan rahotannin da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta, inda ake zargin cewa zangon farko na dakarun Faransa ya iso Maiduguri a shirye-shiryen kafa sansaninsu a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. A ƙarshe hedikwatar tsaron ta buƙaci jama'a su yi watsi da rahotannin ƙarya waɗanda ta ce har yanzu akwai masu ci gaba da yaɗa su domin cimma muradansu na son rai. Daga ƙetare kuma, Ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da sabbin takunkumi a kan Rasha da dukkanin masu hannu a yaƙin da Rashan ke yi da Ukraine. A karon farko kuma ƙungiyar ta amince da sanya takunkumi a kan kamfanonin China masu baiwa Rasha kayan yaƙi, musamman na jiragen sama marasa matuƙi da kuma sauran kayan lantarki. Takunkumin ya haɗa da ɗaukar ƙwararan matakai a kan kamfanonin Indiya da Serbia da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. An kuma sanya takunkumi a kan jami'an Koriya ta Arewa biyu da dakarun Rasha waɗanda suka kai harin rokoki kan asibitin yara a Ukraine cikin watan Yuli. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tattara labaran, Abbas Abdulrahman. Ni da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta lafiya.